Ne gwamnatin jihar Kano faɗa, inda na ga ba mai musu faɗa, ya kamata a yi musu faɗa. Duk abin da ya kamata su zo su mayar akan harkar talakawa ko lungu da saƙo na talakawa, ma'ana ƙauyuka ana ta aiki amma ƙauyuka ba san me ake ba, su suka zaɓe ku. Kawai buri kuke kun karkata yanzu ɓangaren kama yaran ogan ɓoye, su ne kawai aikin ku na project ɗinku na farko. Mutanen jihar Kano ku sani, ku ringa kuka akan maganar ruwa. Ruwan garin nan fa babu, ba maganar ruwa, ba wuta, kowa ya san wannan. So ya kamata mutanen garin nan ku fito ku koka lungu da sako domin ku faɗi matsalolin ku.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Yau zuwa ne in gwamnatin garin nan faɗa, tunda na ga gaskiya yawanci dukkaninsu ba wani mutum da ya jajirce yake gwamnati faɗa, kuma ba mai gaya musu gaskiya, gaba ɗaya abu suke kara zube. To na farko faɗan da zan gwamnati na farko, akwai godiya kuma ta musamman ga mai girma gwamna da wannan gwamnatin da abubuwan da suke kasan jin daɗin gwamnati wanda ya mata bauta ta ɗaure shi, shi ake so. Kuma na ga sun ɗauko wannan layin, kuma wallahi mu mutanen Kano muna jin daɗi sosai saboda irin ƙoƙarin da ogan ɓoye da shi da jama'arsa. Kuma mako saina da za ka tuna na taɓa maka DM da kaina, na ce maka ya kamata ka zo mako saina ka tau layin Barau Jibrin Maliya, wannan layi za ka taimake ka kuma za ka taimake mu, saboda wannan layi mun tabbatar da cewa tunda gwamnatin nan ta zo take kara zubanta, ba wani abu da take yi illa ƙoƙari ta ga ta muzanta wanda ya mata bauta. So wannan kira ne na musamman dai da zan yi gare ku, idan wani jiki, idan kun ya ji jiki ya tsira, kun ga dai makomaku a siyasa. Shi mai gidanku ga abin da aka bashi, yaron uga ya koma, shi kuma a yaron ka ga yadda suka koma. Sai kuma magana ta siyasa ta gaskiya, mutanen jihar Kano ku sani, ku ringa kuka akan maganar ruwa. Ruwan garin nan fa babu, ba maganar ruwa, ba wuta, kowa ya san wannan. So ya kamata mutanen garin nan ku fito ku koka lungu da sako domin ku faɗi matsalolin ku.
Wai ana gani ba gwamnatin ku ce ta damalmala wannan ɓangare ba, yanzu ake ta ƙoƙarin a shawo kan matsalar a magance?
A wannan Wannan yanzu gwamnatin mu ce?
A tun ta baya.
A ita to gwamnatin baya kuma Allah na tuba, ba zan ce ake ta gwamnatin nan ce suka yi ba mu iya ba fa, ba abin da muka
To ai yanzu gyaran ake ta ƙoƙari a shawo kan matsalolin ake da su a jihar Kano.
Da Allah ya kamata su ringa yin koyi dan Allah dan Annabi. Ni yanzu magana wannan gwamnatin ma ba ma ita ce gabana ba. Ya kamata su ringa yin koyi. Na hinan labil muke magana. Na kira nan nake faɗa, nake cewa Jigawa akwai mutumin da wallahi azimin mutumin nan duk ran da aka ce mutumin nan ya zama gwamna, ina son tabbatar to wallahi Jigawa sai ta zama kamar London. Wannan mutumin ina son gaya muku, a Ibrahim Hassan Ibrahim Hadejia, Ibrahim Hassan Hadejia, Ibrahim Hassan Hadejia ɗin nan chief of staff kuma deputy chief of staff na yanzu, kuma ya sanata Ibrahim Hassan Hadejia, deputy chief of staff a yanzu a halin da ake cikin. Na son tabbatar muku da cewa duk Jigawa in ka cire Dan Modi, duk Jigawa in ka cire Dan Modi, wallahi babu mutumin da ike kankaro Jigawa mutunci irin Sanata Ibrahim Hassan Hadejia.
To kai da kake Kano ya kai ka san haka?
Ya ba zan san haka ba, ni ba research yake ba fa dan siyasa ne na irin wannan yan siyasa yan kuci ku ba mu mana ba. Ni ka cire daga yan siyasa da irin wannan yan siyasa yan abasa dan na to na abinci, magana nake ina zakulo mutumin kirki. Shi wannan Ibrahim Hassan Hadejia ɗin nan chief of staff ne, ka je ka tambaya zuwan sa yanzu Bila ita kanta Bila, ina son tabbatar maka billahi ya gyara ta, ya gyara ta, ya kawo ci gaba sosai. Ibrahim Hassan Hadejia kaga tun kwamishina fa ya fara, izo ya sanata, i deputy gwamna, kuma yanzu deputy chief of staff ne a yanzu halin da tisa da suka haɗa kai. Ina so da shi da Kashim, ka duba ga ci gaban da ake samu, duk wasu kurakurai da ake a Bila.
To duk kukan da ake yi da gwamnatin saman da take ta sa mutane a cikin wani yanayi.
To an taɓa wali irin Tinubu ne? Tun da ake ma a siyasa an taɓa wali?
To ana ganin yanayin da ake ciki sanadiyar.
To wancan namu me yi da Allah kuma wannan magana namun da kuke ganin cewa ko kuke ganin cewa ya ne mana ƙoƙari zai taimaki arewa, shi ya taimaki arewa. Yanzu gashi nan zuwan Tinubun yanzu na son da haɗin kan su Ibrahim Hassan Hadejia ɗin nan chief of staff, a matsayinsa na chief of staff, mataimakin chief of staff ne, ba fa shi ne chief of staff, mataimaki ne, amma aikin da yake wa arewa billahi azim manya manyan arewa ma sun kasa.
Wai aikin gyaran da layi da ake fama da shi a gidajen mai kowanne.
A yi gane gidajen mai wato wannan kuma Allah na to ba su ba mutane yan kasuwa ne suka ce so suke ba su a cire tallafin man fetur, suka nema kuma an cire. Mutanen Najeriya ina son gaya maka cire kuma wanda cire tallafin man fetur ɗin nan, su gwamnonin sun gaya muku irin kasafin da ake ba su wajen gyaran jiha.
Amma su talaka suna ji da suke ji a
To a laifin gwamnonin su ne, kuɗaɗen suna gurin gwamnoni. Ina son gaya muku aikin da su Ibrahim Hassan Hadejia suke yi, Sanata Ibrahim Hassan Hadejia suke yi, wallahi ina son tabbatar muku mu ɗan Najeriya ba abin da za mu ce sai dai godiya. Kuma ina son ƙara faɗa, ni duk idda ina gaya maka, duk idda babba ike da mutunci wallahi ina nan, duk idda mutanen da su ga ci gaban Najeriya suna nan. Yanzu a Borno Matawallen Borno Kashim Ibrahim Imam shi ma shi za mu yi Allah da sai da dattijan arziki ne a Barnan ma. Ina so ga maka.
Banda Jigawa kayi Borno.
A to haka ne mana, ai ina gaya maka shi wannan Matawallen Borno Kashim Ibrahim Imam mutumin kirki ne, tun 2003 yake takara, kuma wallahi tun 2003 yake ba da tallafin maƙudan kuɗaɗe da ɗaukar nauyin matasa. Kashim Ibrahim Imam ɗin nan, Matawallen Borno Kashim Ibrahim Imam, tun lokacin ina son tabbatar maka ike Barna hidima. To dan me ba za mu yi magana kansu ba? Mu APC jinin mu ce, duk mutumin da yake abin kirki sai mun faɗa. Shi yasa ni da kake ganin ɗan kuda kan matahin ɗan siyasa kuma na hinan labin ne ni na siyasa.
To ba gashi na a cikin jihar ka ba ana ta kuna ta fama da rikici, ba ku iya zuwa kun magance nan ba, kana tsallaka wasu garuruwa.
Mai rikicin? Waliyin Allah Gandujan mutumin kirki, akwai wani abu kuma bayan wannan? Yanzu kai jam'iyyar APC ta duk jihohin Najeriya akwai da jam'iyyar APC take da natsuwa irin ta Kano? Allah ya bamu dattijan arziki, shine chairman party Ganduje.
Kuna kukan cewa ba a tallafa muku?
To da aka jin gaya maka shi wannan Matawallen Borno Kashim Ibrahim Imam ɗin haka kaga haka suke da Ganduje haka. Duk ci gaban da kaga Ganduje ina samu a siyasa da abubuwan siyasa, wallahi haka suke. Shi Matawallen Borno Kashim Ibrahim Imam haka suke. Saboda ɗan Barna ma ina son tabbatar maka da cewa sun ce in Allah da 2027 shi ne zai zama gwamna. Saboda mutumin nan wallahi ina ɗan Barna ina kira gare ku, zan muku faɗa ku natsu sosai. Wallahi faɗa zan a gare ku, wallahi azimin 2027 idan kuka sake kuka ce ba Matawallen Borno Kashim Ibrahim Imam kuke so ba, to wallahi azimin kun tafi layin shirme, kun tafi layin banza, kun tafi layin da ina so in tabbatar muku da cewa Kashim Shettima a layin ike, shi Matawallen Borno Kashim Ibrahim Imam a layin ike, Tinubu a layin ike. To ina so in ƙara gaya muku ɗan Borno, ku tsaya ku natsu kamar yadda muke fata muke kira ga Barau Jibrin Male 2027 shine gwamnan jihar Kano. To shi ma Matawallen Borno Kashim Ibrahim Imam ina so in tabbatar muku da cewa in Allah ya da shine gwamnan Borno, saboda dattijo ne, dattijan arziki ne, mutumin kirki ne, wannan isan ci gaban mutane. Saboda mu ba ma ɗebo kara da kiyashi, dan mutumin da zai taimaki mutane, ya taimaki ƙasa, zai taimaki jama'a, shi muke ba ma bin
Ina saƙon ɗan guda na ƙarshe?
A saƙon ɗan guda na ƙarshe ai shine wannan, ina kira ina yi gwamnatin jihar Kano faɗa, inda naga ba mai musu faɗa, ya kamata a yi musu faɗa. Duk abin da ya kamata su zo su mayar akan harkar talakawa ko lungu da saƙo na talakawa, ma'ana ƙauyuka ana ta aiki amma ƙauyuka ba san me ake ba, su suka zaɓe ku. Kawai buri kuke kun karkata yanzu ɓangaren kama yaran ogan ɓoye, su ne kawai aikin ku na project ɗinku na farko. To ina kira ga mutanen Najeriya, ina kira ga mutane dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Najeriya kuma ku tsaya ku natsu, ku zaɓi mutanen kirki. Yanzu sai kuma magana ta da zan kare da Allah akan mutumin kafin nan shi Matawallen Lambar Kashim Ibrahim Imam, saboda akwai Hussein Muhammad Barista Hussein Muhammad, Barista Hussein Muhammad, mune maka fatan alkhairi. Kai ma in Allah da 20 majalisar jihar ɗin nan amma fa kai ne insha Allah, mune maka fatan alkhairi insha Allah. Matawallen Lambar na Kashim Ibrahim Imam shi zai zama gwamna a Barna in Allah da.